Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yanzu haka za ka ji mu ɗauke da wani sabon sharshi na cikin shirin Garwashi da yake ɗaukar hankalin mutane da yawa a yanzu. Babu shakka wannan ƙayataccen shiri na Garwashi yana ɗaukar hankalin mutane, musamman ma ganin yadda Madu yake ta ƙoƙari ganin cewa sai ya auri, wato yadda Madu yake ta ƙoƙarin cewa dole sai ya auri Ma'u, inda a yanzu haka Ma'u dai ta tabbatar da wanda za ta aura, wato shine Madu, inda Madu hankalinsa ya yi matuƙar kwanciya a lokacin da Ma'u ta furta masa cewa tun bayan rasuwar tsohon mijinta, wato Kabiru, inda shi kuma babban abokin wato Madu ne, inda ta ce a yanzu haka ta tabbatar da cewa babu wanda ya cancanta ta aura face dai Madu. To a yanzu haka Madu ya fara shirye-shiryen yadda za a yi ya auri Ma'u a cikin wannan ƙayataccen shiri na shirin Garwashi. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun rahotannin da muke tafe da shi, inda a shirye muke da mu karɓi comment ɗinku kowane iri ne a cikin wannan ƙayatacciyar tasha. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da abubuwan da suke faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri, wato mai suna Garwashi, inda wannan wato ƙayataccen shiri mai suna Garwashi yana matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman ma ganin yadda mahaifin Ma'u zai ƙara aure da kuɗin da Ma'u ta bashi. To mai sauraro, me za ka iya cewa game da wannan abu da yake shirin faruwa a cikin wannan season ɗin mai dogon zango na Garwashi? To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a cikin wannan ƙayatacciyar tasha tamu ta Duniyar Labarai. To masu sauraro, sai ku gyara zama domin ku ji sharhin da muke tafe da shi a cikin wannan ƙayatacciyar tasha, inda za ku ji yadda Ma'u ta furtawa wato Alhaji Sambo kan cewa ba ta son shi, inda Ma'u ta furtawa wato Madu a kan cewa shi take da buƙatar aura, inda mahaifin Ma'u kuma yana nan yana shirye-shiryen yadda za a yi ya ƙara aure da kuɗin da aka kawo domin auren Ma'u. To masu sauraro, me za ku iya cewa game da waɗannan ƙalubalen da suke shirin faruwa a cikin wannan ƙayataccen shiri mai suna Garwashi? Da haka da haka muka kawo muku ƙarshen wannan sharshi na cikin wannan Duniyar Labarai. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, sai ka